Karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin za a ji wani jirgin ruwan sojin Mexico ya yi haɗari a gadar New York tare da ajalin mutane biyu. Rahotanni na cewa akwai yiwuwar sake cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza bayan ganawa tsakanin jami'an Hamas da Isra'ila a Qatar. To yayin da ake ci gaba da aikin jigilar maniyyata aikin hajjin bana daga sassa daban-daban na duniya, masana na jaddada muhimmancin tattalin lafiyar ƙwaƙwalwa ga alhazai a ƙasa mai tsarki.
So idan mutum ya shigo cikin wannan yanayi ya ga dogayen benaye da mutane kala-kala daban-daban a cikin ihrami, to akwai yiwuwar ya ruɗe, wani ma ya iya ganin kamar cewa wannan tashin kiyama ne.
A Najeriya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta ce akwai fargabar dabbobi za su iya yin tsada a lokacin babbar sallar bana saboda takunkuman da gwamnatin Nijar ta saka.
Ya kamata ita gwamnatinsu ta yi mana afuwa don wannan abu, ba mu san wata sana'a ba sai ita, da su mutanen su na can da mu na nan wanda muke harka wannan dabba, mutane ne dubannai suke cin abinci akan wannan abun.
Muna kuma tafa da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma kafin waɗannan da masu rahotannin zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Wani jirgin sojin ruwan Mexico ya yi haɗari a gadar Brooklyn da ke New York tare da haifar da barna mai tarin yawa. Jirgin ya yi karo da karafuna da ke riƙe gadar, lamarin da ya lalata wani sashi na jirgin.
The captain that was maneuvering the ship lost, I guess, power of the ship in the current.
Wakilin BBC ya ce jirgin ya kubuce wa matukinsa ne, lamarin da ya kai ga ya tunkuyi karafunan gadar tare da haifar da barna a wani sashi na jirgin da mutane ke kai. Mutane biyu sun mutu, sannan an gaggauta kai mutane 19 asibiti, wanda uku daga cikinsu sun samu munanan raunuka. Jirgin na atisaye na ɗauke da mutane sama da 270 da ke hanyar kai ziyara lokacin da hadarin ya auku. Bayanai sun soma bayyana kan yiwuwar sake cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza bayan ganawa tsakanin jami'an Hamas da Isra'ila a Qatar. Majiyoyin Falasɗinawa sun shaida BBC cewa Hamas ta shirya sakin ƙarin mutum tara cikin sauran Isra'ilawan da take riƙe da su domin musayarsu da wasu fursunonin Falasɗinawa da dawo da kai kayan agaji da kuma tsagaita wuta na kwanaki 60. Tattaunawar da ke zuwa bayan gagarumin harin da Isra'ila ta kaddamar akan Gaza a wani yunkuri na matsa lamba ga Hamas. A Romania ana gudanar da zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. George Simon mai tsatsauran ra'ayi da ke da adawa da manufofin Turai shi fi yawan ƙuri'u a zagaye na farko, sai dai masu sharhi sun hasashen za su yi kan da magajin birnin Bucharest mai ra'ayin Turai Nicușor Dan.
George Simion, he's a fan of Donald Trump. He would end military aid to Ukraine.
Wakilar BBC ta ce George Simon, wanda ke matuƙar ƙaunar Donald Trump, ya ce zai kawo ƙarshen taimakon sojin da suke baiwa Ukraine, yayin da Mr. Dan ya fi karkata kan batun yaƙi da rashawa da kuma ƙara ƙarfin alaƙa da Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO. An shirya zaɓen a wannan karan bayan soke wanda aka gudanar a bara saboda zargin Rasha da yi musu katsalandan. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Poland na gudanar da zaɓen shugaban kasa wanda zai yanke hukuncin kan ko gwamnatin haɗaka ta Donald Tusk za ta kai labari a ƙudurorinta na sauye-sauye cikin sassauci. Shugaba mai barin gado ko shugaba mai barin gado mai ra'ayin mazan jiya Andrzej Duda ya sha amfani da ƙarfin kujerarsa wajen datse ƙudurorin da haɗakar ke gabatarwa saboda rashin isassun kujeru a majalisa. Mutum 13 ke takara, ciki har da magajin birnin Warsaw Rafał Trzaskowski mai sassaucin ra'ayi da kuma Karol Nawrocki mai ko in ce masanin tarihi. A yau Lahadi Papa Roma Leo na 14 ke bikin naɗa shi a matsayin Papa Roma a wani gagarumin taro da ake gudanarwa a fadar Vatican. Zai soma aikinsa na Papa Roma a hukumance kwanaki 10 bayan zabensa. Taron ya samu halartar shugabannin addinai na duniya, 'yan siyasa da sarakuna.
Before it all, we'll see him being driven through the crowds in a popemobile.
Wakilin BBC kenan yake shaida yadda dubban mutane za su taru a dandalin St. Peters inda ake sa ran Papa Roma Leo zai zagaye a cikin motarsa ta Papa Roma. Tun bayan sanar da sabon Papa Roma ake kwatanta shi da marigayi Papa Roma Francis ta fuskar zaman lafiya da adalci. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su.
Ƙungiyar Hamas ta tabbatar da cewa an fara sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin su da Isra'ila a daidai lokacin da sojin ƙasar ke ci gaba da kai hare-hare a sassa daban-daban na zirin Gaza da kuma take burin karɓe ikon ɗaukacin na Gaza. Ga fassarar rahoton editanmu na Gabas ta Tsakiya Sebastian Usher.
A kwanakin da suka wuce, duk wani fata da ake da shi na samun sauƙin halin da Falasɗinawa ke ciki na tagayyara da bakar yunwa ya gushe sakamakon sabunta munanan hare-hare da Isra'ila ta yi a zirin Gaza. Haka ma fatan iyalan Isra'ila wanda aka yi garkuwa da su ya gushe, ganin babu tabbacin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma kuɓutar da 'yan uwansu. Sai dai kuma babu zato babu tsammani, Hamas ta sanar da an sake komawa teburin sulhu ba tare da sharaɗi ba, yayin da aka baje dukkan batutuwa masu muhimmanci kan teburi. Tattaunawa da ke gudana a birnin Doha na Qatar da masu shiga tsakani na Amurka na son mai da hankali kan kauda matsalolin da a baya suka rushe tattaunawar tsagaita wutar wadda aka yi tsakanin Isra'ila da Hamas. Cikin kowace sa'a halin da ake ciki a Gaza na ƙara munana, inda sojojin Isra'ila ke kai hare-hare matsugunan Falasɗinawa, lamarin da ya hallaka kusan mutum 300 cikin kwanaki 3. Su kuwa ƙungiyoyin agaji na shelar rashin shigar da kayan agajin abinci da kuma magunguna da man fetur wanda Isra'ila ta yi na sama da makonni 10 na barazanar janyo barkewar matsananciyar yunwa ga al'ummar da ake ganin ana ƙoƙarin shafe su daga ban ƙasa.
A gaida Badriya Tijani Kalarawi da fassarar rahoton Sebastian Usher. To yayin da ake ci gaba da aikin jigilar maniyyata aikin hajjin bana daga sassa daban-daban na duniya, ana jaddada muhimmancin tattalin lafiyar ƙwaƙwalwa ga alhazai a ƙasa mai tsarki. Ƙwararru sun ce hakan na da muhimmanci musamman la'akari da bayanin Hukumar Lafiya ta Duniya da ke cewa duk ɗaya cikin kowane mutum huɗu mai yiwuwa yana da wata lalurar ƙwaƙwalwa. Wani ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa a Najeriya, Dr. Muftahu Muhammad, ya ce kiyaye wasu sharuɗan inganta lafiya za su taimaka wa alhazai sosai wajen kare su daga fuskantar wata lalurar ƙwaƙwalwa a yayin sauke farali a ƙasar Saudiya. Gaba a cikin shirin za mu kawo muku tattaunawar da muka yi da shi. To har wa yau muna ko in ce idan muka je kuma Najeriya, haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta ce akwai fargabar dabbobi za su iya yin tsada a lokacin babbar sallar bana saboda takunkuman da gwamnatin Nijar ta saka. Wannan na zuwa ne yayin da hukumomi a jamhuriyar Nijar ɗin suka haramta fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje. 'Yan kasuwar sun roƙi hukumomin Nijar su kalli maslahar al'umma su cire haramcin. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Tun lokacin da hukumomin Nijar suka sanar da wannan haramci, ɓangarori daban-daban suka shiga nuna fargabar abin da kaje ya zo. Kasancewar 'yan Nijar da Najeriya tare suke fataucin dabbobin tsakaninsu. Dr. Muhammad Tahir shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobin, kuma ya ce akwai yiwuwar matakin na Nijar zai iya haifar da tsadar dabbobi tun daga yanzu har zuwa babbar sallah.
Su ma kansu akwai waɗanda ya zama wannan shine sana'a su, su siya a cikin su kawo Najeriya sai kuma su koma kuma su je su nemi wani. To a cikin nan za a samu koma baya fiye da inda kake tsammani. Idan gwamnatin Nijar tana ganin idan ya zama to an hana kawo din kayan zai yi sauƙi. To ai wayansu 'yan Nijar wanda ya kuma wanda mata suke da dabbobi, idan ba inda za su sayar ai wani koma baya ne, tunda kana da kaya ba mai saya ko kuma ka rasa yadda za ka kai shi. Sannan 'yan Nijar da suke siya su kawo nan din ma su sayar, ai arziki ne za su zo su sayar kuma su ɗauki arziki su koma.
Shi kuwa Alhaji Mallu, sarkin Tubawa da raƙumai a fadar sarkin Guru, wani babban bafatake, ya roƙi gwamnatin Nijar da ta yi musu sassauci.
Wannan abu da gwamnati ta yi mana na kar dabba ta shigo, wannan abu muke neman ga gwamnatin Nijar ɗin, gwamnatin su mai albarka da tamu mai albarka. Ya kamata ita gwamnatin su ta yi mana afuwa don wannan abu ba mu san wata sana'a ba sai ita, da su mutanen su na can da mu na nan wanda muke harka wannan dabba, mutane ne dubannai suke cin abinci akan wannan abun. To mutum me zai yi? Ba shi da wata sana'ar, ita ya sani tun daga jiya ko ya kanin jiya harka ta canza.
Dr. Muhammad Tahir, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi a Najeriya, ya ce duk shekara wasu daga cikinsu suna tsallakawa wasu ƙasashe suna sayo dabbobi, kuma yanzu akwai dubban raguna da shanu sun makale akan iyakar Chadi da Nijar.
Na farko dai akallansa yanzu dabbobin da aka siyo daga Chadi wanda za a shigo da shi ta nan akallansa za su yi 50,000. Sannan kuma in babu hanya ta ina za a biyo? Zancen baga da kike faɗa, ta ina ma za a biyo bagan? Tun da abin da ya kama da Tun da abin da ya kama daga Baga, abin da zai kai ka Kangallam, har ya zo ya kai ka ga Ngubuwa zuwa Cikutale, to duka gaba ɗaya wayannan yanayin wuraren gaba ɗaya Boko Haram ne. In ba ka tsallaka kan ƙasan Chad ba, nan ɗin cikin ruwa idan ka shiga ran Boko Haram ne, kuma ba yadda za ka biyo, kuma cikin ruwa ne. Ko daga Bol aka sayo, ko daga Mawo, ko daga Nuku aka sayo su, dole sai an biyo an yi zagaye an zo bodan Niger da Chadi tukuna a shigo ta Niger, tukuna a zo a shigo kawo su nan Najeriya. Dabbobi nan idan ya zama ba a shigo da su daga Chadi ba, ba a shigo da shi daga Niger ba, to tsakani da Allah ne magana ta mu gaya maka mu gaskiya da sauran mu 'yan Najeriya ne. To gaskiya ana cikin wahala, domin saboda ba yadda za a ce an kwana 30 cif ba shigo dabba daga Nijar ba, ba shigo da shi daga ƙasar Chadi ba, a ce kasuwannin mu ba su yi tashin goron zabi ba akan tsadan kaya. To mu kuma ba ma buƙatan haka. Sai yadda za a yi a samu maslaha dai, domin saboda kasuwancin mu dai ya ci gaba a hankali a hankali.
Rahotanni na cewa jamhuriyar Nijar na sahun gaba-gaba wajen fitar da shanu da sauran dabbobi zuwa wasu ƙasashe, musamman makwabta. Hukumomin Nijar ɗin dai sun ce sun ɗauki matakin ne na hana fitar da dabbobi don tabbatar da samar da su da yawa da rahusa a kasuwannin ƙasar gabanin babbar sallah. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma bari mu je kan tattaunawar da muka yi da wani ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa a Najeriya, Dr. Muftahu Muhammad, da ke cewa kiyaye wasu sharuɗan inganta lafiya za su taimaka wa alhazai sosai wajen kare su daga fuskantar wata lalura ta ƙwaƙwalwa a yayin sauke farali a ƙasar Saudiya. Likitan ya fara ne da bayani na wasu cututtukan ƙwaƙwalwa da wasu alhazan kan samu yayin zantawarsu da Muktari Adamu Bawa.
Akwai larura ta damuwa sosai, wato abin da ake kira depression. Za a iya samun anxiety, matsala ta tsoro, ko kuma psychosis, inda za a iya samun mutum ya fita daga cikin hayyacin shi, ya iya dinga jin wasu surutai da wasu sauran mutane ba sa gani. Misali a aikin hajji da ya gabata, so na ga wani mara lafiya da ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, ya kasance yana surutai, ya hau can bene ma yana nema ya faɗo ya kashe kansa. Zuwan shi Saudi Arabia shine farko da ya fita daga cikin ƙauyensu. So idan mutum ya shigo cikin wannan yanayi ya ga dogayen benaye da mutane kala-kala daban-daban a cikin ihrami, to akwai yiwuwar ya ruɗe, wani ma ya iya ganin kamar cewa wannan tashin kiyama ne.
Kila abubuwan da kuka lura da su, akwai bayani na wuraren da aka fi cin karo da ire-iren waɗannan matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa?
Yana iya faruwa tun kafin ma a tafi, misali a sansanin mahajjata idan ba samu kulawa da ta dace ba, misali wasu sun zauna sun daɗe kafin a samu a tafi, so suna tsoron za a tafi ba za a tafi ba. Kan iya samun wannan kuma a cikin Saudi Arabia ɗin, a wani bai taɓa zuwa ba, zuwan shi na farko kenan, kuma bai tabbatar da cewa ko zai sake komawa ba. Saboda haka ba ka samu cewa mutane suna tsananta aiki don su ƙoƙarin samun ɗimbin lada. Zuciyarsu tana son yin wannan aiki, sai dai kuma jikinsu da lafiyar ƙwaƙwalwarsu ba su iya ɗauka ba. Sai ga mutane sun tsananta, ƙila ma ya wuce sharuɗan da addini ya gindaya. Hakan kuma sai ya iya sa su samu shiga cikin damuwa, su samu larurar ƙwaƙwalwa. Akan samu wani lokaci mutane sukan fita su shiga yawo a wurare daban, su ga gari a Madina ko a Makka, sukan iya ɓata. So wannan rikicewa da damuwa na rashin fahimtar ta ina za su koma gida zai iya sa su shiga samun larurar ƙwaƙwalwa. Misali a lokacin da ake tafiya zuwa jifa, akan samu cewa mutane suna tafiya a tare, misali 'yan gari ɗaya ko 'yan ƙasa ɗaya. Idan wani ya ɓata a wannan lokacin, yana iya shiga cikin yanayi na damuwa da zai iya sa ya samu larurar ƙwaƙwalwa.
Waɗanne shawarwari ne kamar shi mahajjaci zai amfani da su domin su taimaka wajen inganta lafiyarsa ta ƙwaƙwalwa?
Idan ka san kana da matsala da ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, to nan da nan ka tabbata cewa ka gaya wa ma'aikatan lafiya a lokacin da ake screening ko ake duba lafiyar mutane da za su tafi aikin hajji, domin a tabbatar da cewa ka samu maganinka isasshe da ka tafi da su, sannan kuma ka sha su yadda ya kamata. Idan ka samu wata matsala a can, nan da nan ka garzaya zuwa wajen ma'aikatan hajji na ƙasarka. Sannan kuma idan aka isa can, a tabbatar da cewa an yi aiki iya abin da jikinka zai iya ɗauka kuma ƙwaƙwalwarka ta iya ɗauka. Wuri ne da za ka haɗu da mutane daban-daban daga ƙasashe daban-daban da halaye daban-daban. So yana da mahimmanci ka sa wannan a ranka cewa za ka yi haƙuri wajen zama da mutane, wajen hulɗa da mutane. Idan ka samu matsala da mutane, yakan iya sa ka samu damuwa. Wannan damuwar kuma tana iya haɓaka yiwuwar Samuwar matsalar ƙwaƙwalwa wanda za ta iya hana ka kammala aikin hajji a ingantacce.
Dr. Muftahu Muhammad kenan, wani ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa a Najeriya. To a Najeriya wani ɗan majalisar wakilai daga Taraba ya nemi agajin 'yan kasuwa domin taimakawa al'ummomin da matsalar tsaro ya raba da mahallinsu a ƙauyukan jihar.
Zuwa manyan 'yan kasuwan nan su kawo agaji, su kawo wa'annan mutane, a kawo musu kayan sakawa, kayan abinci, gidajensu. Mutane suna zaune wuri ne wanda ba su da abin da kuma ga damuna ya zo, ka musu tallafi wanda zai tsaya ya taimaka musu kafin gwamnati ta iya abin da za ta yi saboda su koma gidajensu.
Kana ganin waɗannan tallafi da wannan taimako da kake nema musu kamar zai wadatar, zai kawo zaman lafiya, su iya koma garuruwan da suka fito?
Mutanen nan in ba su kawo tallafin nan, su kansu ba za su zo su yi noman shinkafan nan ba, don wannan wurin noma ake yi.
Za a ji tattaunawar da muka yi da ɗan majalisar da ke wakiltar waɗannan yankunan da ke fama da rashin zaman lafiya a cikin shirinmu na hantsi. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Ta jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki Aisha Sharif Baffa. Barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan fili na taɓa kiɗi taɓa karatu.
To Aisha, ba da ɓata lokaci ba, ina ganin labari na farko da za mu duba a wannan shirin na yau shine ƙurar da ta taso a Amerika sakamakon wata kyautar jirgin sama sarkin Qatar ya baiwa shugaban Amurka Donald Trump.
To, wani labari kenan? To ya aka yi wannan daga kuma me ake cewa kuma sai abu ya zama haka, daga kyauta kuma sai abu ya tayar da ƙura?
To abin da ya faru shine shi dai wannan jirgin jirgi ne na ƙasaita. Ana ma yi masa laƙabin da fada a sama ko kuma fada mai tashi a sama. Wato jirgi ne wanda ke da kusan komi na fadar shugaban ƙasa a cikinsa.
Ikon Allah. To.
Yana da ofis na shugaban ƙasa, yana da gida, ɗakunan kwana, komai dai da ake buƙata.
Duk a cikin wannan jirgi, jirgin sama.
Duk a cikin wannan jirgin. Kuɗin wannan jirgin ya kai dala miliyan 400. To, wannan kyautar dai sai ta jawo kace na ce a can Amurka, musamman 'yan majalisar dokokin Amurka.
Ɗan adawa kenan.
Har da ma 'yan jam'iyyar suna kallon wannan abin a zaman kamar na daidai kamar zubar da mutuncin Amurka, kamar idan ya karɓi wannan kyautar da ɗaya zub da mutuncin ƙasar Amurka ne a zaman ta ƙasa mafi girma a duniya.
Kamar ya ƙasƙantar da Amurka gaskiya. Arziki.
Sannan kuma wasu na ganin ya saba ma kundin tsarin mulki, domin a cewar su akwai kamar kundin tsarin mulkin ƙasar ya ƙayyade abin da shugaban ƙasa zai iya karɓa a zaman kyauta daga wata ƙasa.
Matsayin kyauta? To wannan kenan ya wuce wannan.
Ya suna ganin ya wuce wannan nesa ba kusa ba.
Adadin.
Akwai kuma waɗanda suke adawa da wannan, suna kafa dalilai na tsaro.
To kamar yaya?
Bai kamata a ce shugaban ƙasa zai shiga wani jirgi da ya fito daga wata ƙasa ba.
Wato kamar babu tabbas ko akwai wani abu a cikin jirgin.
Wato saboda wannan su ma suna ganin bai kamata a ce ya karɓi wannan jirgin ba.
Kyauta ba.
Kuma akwai kuma masu nuna damuwa kan kuɗin da za a kashe ma jirgin Kafin a sake mai fasali, a dudduba, a ciccinza tsarin tsaro ne ya koma daidai da na shugaban Amurka.
Kafin a taho da shi. A daidai Amurka. Ikon Allah.
To amma shi gogon naki ya ce shi fa
Gogon na ɗin gaske.
Ya ce shi fa ba mai hana shi karɓar wannan jirgin.
Sai ya karɓi wannan kyauta.
Domin yana cewa ai gaula kawai ake ba kyauta ya ƙi karɓa.
Ya karɓa.
Don haka shi Ya ce shi ba zai mai da hannun kyauta baya ba.
Kuma mai da hannun kyauta. Shi bai wannan ba.
To yanzu wannan tunja-tunja dai ake yi a tsakanin Amurka, a tsakanin shi shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar Amurka da ma sauran 'yan ƙasar.
Da shi da mutanen ƙasarsa. 'Yan majalisarsa da mayan ƙasarsa.
Amma wai abinda ma ita fadar White House ta ce, ko bayan ma In ya sauka daga shugaban ƙasa to zai tafi da jirgin shi, za a kai shi a wurin aje kayan tarihi na shi Trump.
Ya sauka. Zai tafi da jirgin
Don haka ba ma jirgi ne da idan ya sauka wani shugaban ƙasa zai ci gaba da amfani da shi ba.
Wani shugaban ƙasar zai ci gaba da nashi ne kawai. To Haruna, daga batun shugaba mai arziki na Amurka Trump kenan.
Na'am, To.
Sai kuma Wannan labari na mutuwar wani shugaban shi kuma wanda ya fi kowa talauci a shugabannin duniya.
To, wani shugaba ne wannan? To.
Shugaban ƙasar Uruguay, tsohon shugaban ƙasar Uruguay ne.
To, ƙwarai.
Sunan shi Jose Mujica. Wanda aka fi sani da Pepe.
Lalle na taɓa jin labarinsa.
Ina ga BBC ma kwanaki can baya mun taɓa yin hoton shi ko bidiyon shi ne yana da wata bitil.
Eh, to ita ce kawai abin da ya mallaka a duniya.
Ita kaɗai ce ka ga shugaban ƙasa. Kuma kana ji ya riƙe fa wannan matsayin tun shekarar 2010 zuwa 2015, shekara 5.
Kwarai da gaske. Biyar yana shugaban ƙasa.
Amma wannan Beetle ita ce tashi.
Ita ce kawai yake da.
To shine to kaga
Kuma fa ke san an ce ma da ita fa ya zo, ke gane, ko da ya ci shugaban ƙasa.
Bai canza mota ba.
Ita ce ya ayyana a zaman kadarar shi kawai.
Kadarar shi abin da ya mallaka. To kuma ba wani abu ne yasa ya kasance a wannan yanayi ba, shi bai ɗau duniya da zafi ba.
Haka.
Yana tafiyar da rayuwar shi ne kadaran kada.
Mm, na'am.
Shi yasa bai damu da irin kyalkyalen duniya ba.
Haka.
Wannan shi yasa ka kaga kallon shi irin shugabanni da zaka wani shugaban ma lokacin da zai a shekara 5 ai shugaba ya zama abin da za ku ya samu an ganin motoci.
Kwarai da gaske. Ko a shekara ɗaya ma ko biyu ma.
To ga dai shugaban ka na Amurka Trump. Shi ya samu jirgin ka an ci an ba Amurka jirgi ya ce a shi da nashi ne ma da ya zara abin shi.
Kwarai da gaske sosai. Haka shi sai ya karɓa.
To shi babu ruwan shi.
Na'am.
Haka yi wannan rayuwa ta shi gama shekara 5 ɗin shi a matsayin shugaban ƙasa. Kuma ya mutu ne na da kimanin shekaru 89. Ka gan shi a iya manyanta. Kalli ma fa kayan da yake jikin sama.
Kwarai kuwa gashi nan wallahi gashi nan 'yar riga dai ga ta nan kuma ga matarsa can a gefe Mm,
Ba wani kaya ne na wani kyalle-kyalle ba. A gefe ita ma ji kayan ta fa. Ba wani kyalkyali kana gan irin kaman kana da ganin su dai ba masu shi ba.
ƙwarai da gaske. Da yake an ce tsohon ɗan yaƙin sunkuru ne.
Tsohon yawa eh tsohon ɗan yaƙin sunkuru ne.
Ɗan abun nan ne kamar irin ɗan gurguzu ne haka.
Yan tawa yan gurguzu ne yawa. Shugaban ƙasa na yanzu.
Kamar irin waɗanda muke ce ma comrade kenan.
Yau to comrade ne shi ma Uruguay.
A nan guraren mu. Eh, to shine.
To shi wannan shugaban ƙasan da mai ci a yanzu na Uruguay ɗin, Yamandu Orsi, shi ne ya sanar da shi mutuwar wanda ya gada ɗin a shafinsa na X yake cewa sun gode mishi da komai da kuma irin ƙaunar da ya nuna ma ita al'ummar ita a ƙasar Uruguay da kuma rayuwarsa da ya tafiyar cikin sauƙi ba tare da wani tashin hankali ba.
To. Kwarai. Lallai dole su gode masa don a lokacin da yake raye an ce baya cin albashinsa na shugaban ƙasa.
Hidima. Ana yana hidima da su.
Zai ɗibi zai ɗibi kawai abin da ke zai ishe shi lalura ne sai ya ba ya ce a raba ma talakawa.
To kaga shi kenan, raba talakawa. To kaga da ma misali a ce na dan riƙe wani abu na albashin nasa dole zai fi haka.
Zai fi haka.
To kaga ba amfani ke da albashin nasa ma ko misali bai ɗauki wani kuɗi ba dai na to kaga shi ba yi yake ba.
Haka. Kwarai da gaske.
Kuma dalilin A lokacin mutuwarsa Beetle kira Volkswagen Beetle ita ce da shi, sai kuma kuɗi da ya bari dala 1,800, wato kwatankwacin naira miliyan 2.9 a kuɗin Najeriya kenan.
To a lokacin mutuwarsa kenan nawa yake da? Allah sarki. Eh, haka.
Ita kuma mai ɗakinsa, ita kuma abin da take da shi tana da wai gona haka da kuma irin motocin da ake amfani da su, tractors ɗin nan wurin amfanin gona Na noma yau, sai kuma wani gida ƙwaya ɗaya da kuɗin wannan gidan shi ya kai dala 215,000, wato kaman naira miliyan 344.
na noma. Haka. Na'am.
Shi kenan. To kaga kamar mata fi shi arziki.
A wata ƙasa ma sai ki ga ko wani ƙaramin ma'aikacin gwamnati ya wuce tara irin waɗannan abubuwa.
Ya wuce irin wannan ya bar bai to shi Beetle ya bari. Wasu ya bar motoci.
Tunda misali a Najeriya ai kin ga akwai lokacin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gano ma'aikatan gwamnati ma da ke da abin da rukunin gidaje, abin da ake kira estate.
Gidajen shi ne Estate. To balle kaga shi shugaban ƙasa ne, kaga abin da suka mallaka shi da matar tasa. To sakamakon irin halayyarsa da kuma irin abubuwan da ya nuna a ƙasar, sai aka gwamnatin ƙasar ta ayyana zaman makoki na kwanaki 3 saboda martaba shi.
Ayya, ai dole ai martaba shi haka.
Ai yayi kaman gaskiya ya bar tarihi.
Ya nuna son ƙasa da talakawa haka A duniya baki ɗaya.
Ai ba ma a ƙasarsa ba ma duniya. Ya kamata ka gani wannan abun koyi ne.
Haka, Kwarai da gaske. To ina ganin daga ƙasar Uruguay bari mu je ƙasar Faransa inda aka kama wani mutum wanda aka ce ya karya tarihin karya dokokin tuƙi a Faransa wanda ba a taɓa yi ba.
To fa. Har sau nawa?
Wato wannan mutumin ya shekara 28 yana tuƙin mota ba tare da lasisi ba. Sannan ba tare da takardun mota ba.
Haka yake tuƙi kara zube.
Sannan ba tare da inshora na mota ba.
Haka yake kara zube.
Haka yake bai da lasin, ba takardun mota, ba inshora.
tuƙa mota. Ba inshora.
Kuma ya shekara 28 yana tuƙi ba a gano shi ba.
Ba a gano shi ba. Ikon Allah.
To sai dai a makon jiya ne wasu 'yan sanda a garin Ron suka tare shi, suka fara bincikensa, suka duba lambar mota, suka tambaye shi lasisinsa.
Babu.
To nan ne yake gaya musu cewa shi bai da lasisi. To sun ɗauka ma wasa yake, ya ce gaskiya bai da lasisi.
To da suka duba sai suka ga ashe an soke lasisinsa na tuƙi tun 1997.
Tun 1997.
Yau shekara 28 kenan.
Ikon Allah.
Da aka soke mai lasisi saboda an kama shi da laifin yana tuƙi cikin maye.
Ah, wannan shi sa aka soke.
Aka soke lasisin
Kuma bai ƙara zuwa ya wannan ba.
Ana ganin idan an soke lasisin ka kenan an hana ka tuƙin mota. To amma shi sai kawai ya ci gaba da tuƙinsa. Sai ya ce kuma tunda an soke lasisinsa ba buƙatar ya je ya canza takardun mota ko ya yi inshora.
Ai za ta tashi.
To amma dai haka ya shekara 28 yana yawon sa.
Dama an ci rana dubu ta ɓarawo Yawwa.
Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai abin nan.
To Haruna, nan kuma ina ga daga Faransa bari mu tafi Ingila.
To.
Labarin daga Ingila ne na wasu iyalai masu arziki.
To.
To su wannan iyalan kaga suna da kuɗi kuma ana mutunta su. Shi suna mai gidan Peter da matarsa Ann McGill da kuma 'ya'yansu biyu suka je yin kasan su turawa sukan wani abu ɗaya haka ko ma a nan za gani ba sai kun ci abinci ba, za a dan fita a dan je wurin cin abinci haka Yawa, a dan ji daɗi a dan canza dai haka.
Gidan abinci a ci abinci. Sosai sosai.
To shi ma sai ɗauki iyalansa da matarsa da yaransa biyu suka je wajen wani gidan cin abinci ana ce mishi The Horse and Jockey Inn. Da suka je suka zauna suka ci abincinsu suka gama suka biya suka tafi. To bayan sun tafi ne matsalar da aka samu, su ma'aikatan shi wannan gidan cin abinci kamar masu karɓan kuɗi su shigar da cikin tsarin kwamfuta ɗin nan, to sai suka manta ba su shigar da shi kuɗin da suka biya ba suka ci abinci, kuma abincin da suka ci fa na fan 150 ne.
Fan 150.
Shi ne abincin da suka ci suka tafi. Sai kawai suka buga su Ya kai naira 318,000.
Kamar nawa kenan a kuɗin Najeriya ya kai? Haka eh.
So ka san yawancin gidajen cin abinci da ma wurare akwai irin wannan kyamara da ake sakawa ta ɗaukan mutane.
CCTV.
Kamar ta tsaro.
A haka
For security, CCTV camera. To ta ɗauke su, gashi da iyalansa sun shigo sun zauna, an kawo musu abinci sun ci kuma gashi sun fita. Ba ɗaukin da suka biya kuma Ba ga inda suka biya ba suka tafi.
Ba a ga inda suka biya ba.
To matsalar da aka samu daga shi wanda ya suka biya kuɗin da ya shigar da ya kamata shigar da kuɗin bai shigar da kuɗin ba.
Haka.
Shi yasa kawai da suka ga irin wannan sai kawai suka wallafa su a shafin sada zumunta. Iyalan wane sun shigo sun ci abincin kaza ba su biya kuɗi ba.
Kamar a faɗi sunan wani attajiri
Attajiri mai kuɗi kuma da ya shahara a ce sun zo kamar attajiri a nan misali a Najeriya a ce shi da iyalansa sun je sun ci abinci ba su biya ba, da Allah ai ka san labari zai baza.
ya ji ya ci abinci na fan A babban labari.
Babban labari ne. To wannan abin shine yasa ya bata masu wa'annan mutanen rai.
Tunda sun san sun biya.
Sun biya. Da aka yi bincike aka bincike sai a gano eh sun biya. Shi kuma sai kan su wa'annan mutane suka je an bata musu suna.
Na'am.
Kamar kuma an wulaƙanta su.
Sai kotu na san.
A dama.
Yawa.
Sai suka shigar da suka ce gaskiya ba su yadda ba. A don haka shine yanzu ita kotu ta yanke cewa za a biya su diya. Tunda bata musu suna za a biya su diyar dala 100,000.
Kai.
Wato kwatankwancin naira miliyan 160 kenan.
Kai, wannan kilu ta ja kenan.
Ta ja To ai kaga an bata defamation, an bata musu suna.
Wajen neman a biya ka dala 200 wato fan 150 kenan.
Fan 250.
Yanzu za ka biya tarar dala dubu
Dala 100,000 suka ce sai sun biya. To su kuma da su wannan kan gidan abinci suka gano cewa ai gashi sun biya, sai suka nemi su wannan iyalan masu kuɗin cewa dan Allah su yi haƙuri su yafe musu, suka yi musu tayin cewa ya kamata masu zo su ci abinci kyauta, suka ce ba za su je ba ko ba za su yafe ba saboda su an riga an bata musu suna.
Kuma ga su 'yan kasuwa
Ga su 'yan kasuwa, kaga kuɗin fa da su wa'annan mutum da yake da shi wannan iyalin yana da wani kamfanin fasaha ana ce mishi Mark Gear. Wanda kuma ya fice a duniya ma ka gani, Mark Gear Engineering. A wannan injinan da suke cikin kamfanin kawai kuɗin su ya kai fan miliyan 2, wato kwatankwacin naira biliyan 4 da miliyan 200 fa a naira. Kuɗin kayan kawai mashin ɗin kamfani guda ɗaya kenan da ya fice.
kayan aikin su kawai.
To kuma sannan fan 150 ya kasa biya su gudu tsakani da Allah.
Kwarai da gaske Gaskiya.
To shine abin da ma ya ɓata musu.
Gaskiya kuma kamar shi gidan abincin yayi da gayya ne saboda ai akwai tuntuɓa.
Yayi da gayya ne.
Ana iya kila tafiya a ce a wane kun ci abinci ba ku biya ba ko ana iya bari sai sun isa gida a ci musu a ce.
Yau wato ka gani? To shine kuma ka gani abin ma da abin haushin su a wurin zaka me fan 150.
To shine ai to amma
A wurin mai kuɗi ma a Najeriya nawa ne naira 340,000?
Ga mai kuɗi kam gaskiya da akwai gayya a ciki.
Shi yasa sun yi sun yi su Gaskiya.
A ko ni ba zan goyi bayan su yafe mai ba.
Ai ko kai ne ba za ka yadda ba.
A ƙwarai da gaske.
Ai ko kai ne ai ba daɗi mutum ya wuce abu a nuna ina haba.
To Aisha, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarma wannan shirin. A madadinki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, a gaida Haruna Shehu Tangaza da Aisha Sharifafa. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai yadda ake hada-hada a birnin Gwari bayan sulhu da 'yan bindiga. A gaida Badre Tijani Kalarawi wanda ita ce ta tsara wannan shirin, sai Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai nan da minti 30 cikin shirin hantsi.